To, duba da yanayin lokaci, kamar ni ba ta'aliki zan ba, akwai malaman da aka tsara da za su gabatar da ta'aliki guda biyu gabanin mu tafi matashiya ta biyu. Akwai ɗan uwa Dr. Umar Datti, wanda an ba shi minti 5 ya yi ta'aliki akan wannan matashiya da Dr. Umar Hamza ya tattauna a kai. Sannan kuma mu kira dakta na gaba, Dr. Mubarak Abdulwahab, shi ma zai zo ya gabatar da ta'aliki akan abubuwan da ya faɗa. Shi Dr. Umar Datti yanzu haka haliyan ma'aikaci ne Aminu Kano, Kwalejin Aminu Kano Legal wadda take a Kano, wanda za mu ji daga gare shi yanzu. A Dr. Umar, tafaddal mashkuran ma'jura, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, duk da dai na taso tun daga wani gari zuwa wani gari, amma an bani minti 5. To, ba laifi, Allah ya sa minti 5 ɗin albarka. Da farko ina godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya tara mu a wannan wuri. Hakika babban ni'ima ce a haɗa irin wannan wuri domin a tunatar da juna akan abin da yake gudana wanda ya shafi al'ummar musulmi. Sannan ina godiya ga su waɗanda suka tsara wannan zama bisa jagorancin shi Dr. Abdulmuttalib a wannan masallaci na Iqra. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma mahalarta wannan taro, Allah ya saka muku da alkhairi, domin idan babu mai sauraro babu mai magana. To, da farko, ko da yake na yi tuya na manta da albasa, mai gabatarwa Allah ya saka masa da alkhairi. Hakika ya faɗi komai Dr. Umar Hamza, ba dan an tsara ba ma da sai mu ce ba a buƙatar ta'aliki. To amma tun da haka aka tsara, babu yadda za a yi sai na ɗan furta abin da ya samu. To, kamar yadda dakta ya faɗa, ƙasar Sudan ƙasa ce wadda take mai matuƙar muhimmanci, ba a Afirka ba, a duniya baki ɗaya. Kamar yadda yake faɗa, ina jin ko ya manta ko adadin ma adadin ne ya ragu a lokacinsu, amma mu lokacinmu wannan jami'a tana ɗauke da ɗalibai daga ƙasashe fiye da 60. Cikin ƙasashen nan kuma akwai Amerika, akwai 'yan Amerika suna wannan jami'a. Cikin 'yan ƙasashen akwai 'yan Rasha. Waɗannan da ya su ne super powers wanda ake faɗa a duniya. To, akwai 'yan Rasha a wannan lokaci. Idan ka zo Afirka, akwai 'yan South Africa, ƙasar da ita ce dai ake ganin ta kai ƙololuwa a Afirka. To, ƙasa ce wadda muhimmancinta ya kai ta tara duniya a waje ɗaya ta ilmantar da su. Idan muka ɗauki Najeriya, za mu ga gudunmawar da Sudan ta bawa Najeriya gaskiya ba gudunmawa ce da za ta faɗa a ɗan ƙanƙanin lokaci ba. Dakta dai gashi product ne na Sudan, Dr. Abdulmutallib gashi Sudan ce ta yaye shi. To, da ajiye ma waɗannan, a ɗauko ta manya-manya. Idan ka ɗauki Malam Abubakar Gumi, Allah ya gafarta masa, ɗalibin Sudan ne, Sudan ce ta ƙyanƙyashe shi. Idan ka ɗauki Malam Na'ibi Suleiman Wali, Allah ya gafarta masa in ban manta ba, Sudan ce ta ƙyanƙyashe shi. Idan ka ɗauki limamin Kano na yanzu, Profesa Sani Zaharaddin, ɗalibin Sudan ne. Idan ka ɗauki tsohon alƙalin alƙalai na Kaduna, Al'akadi Maccido, ɗalibin Sudan ne. Idan ka ɗauki shi ma in ban yi kuskure ba, Malam Halliru Binji, ɗalibin Sudan ne. Akwai su da yawa, wasu suna raye, waɗansu Allah ya yi musu rasuwa. Idan ka ɗauki malamansu kuma da suka ba da gudunmawa, kamar yadda ya faɗa, a SAS su suka fara koyarwa, legal su suka fara koyarwa, BUK lokacin tana Abdullahi Bayero College su suka fara koyarwa. To, akwai wani littafi na tarbiyya, Durusu Tarbiyyar Islamiyya, wanda ake koyar da shi da duk a makarantun secondary SIS na Haya Muslim na Nigeria. Wanda ya rubuta wannan littafin ɗan Sudan ne, Sheikh Nur Nuruddin. Kuma nan ya rayuwarsa, ina zaton nan ya rasu ma.
Ok, gida ya koma ya rasu ko? To amma a nan gaba ɗaya ya ƙare rayuwarsa, daga baya ya koma ƙasar Sudan, Allah ya masa rasuwa a can. To tun da ba ni da lokaci, babbar manufa a abin da dakta ya gabatar shine mu ɗauki darasi daga abubuwan da suka faru a ƙasar Sudan. Kafin shekara ta 2023, Sudan ƙasa ce wadda take a bar sha'awa. Sudan ƙasa ce wadda take akwai aminci a cikinta. Domin ni har na yi zamana na Sudan ma, wani lokacin nakan ce a zuciyata ma, anya ku akwai aljani? Don ni ba ma na tunanin, saboda amincin da yake ƙasar. A Sudan a wannan lokaci, duk tsadar motarka za ka ajiye ta a waje ta kwana, ko baka kulle ta ba, babu abin da zai same ta. A Sudan duk tsadar babur ɗinka za ka ajiye shi a waje ya kwana, ba abin da zai taɓa shi. Amma ni a nan wallahi har tausayin babur nake ji wani lokacin. Idan an ajiye shi, ka ga wani mukulli a wuya, a ta cokala masa, a ta murɗawa. Idan an gama a dawo ƙasa wajen jok a ɗaure, in an gama a dawo ƙafar a ɗaure. Saboda mai? Saboda rashin kwanciyar hankali. A Sudan a wancan lokacin duka babu waɗannan abubuwa. Amma yanzu mai gari ya waya, Sudan ta zama kufai. Sudan ta zama kufai. Wannan amincin yanzu babu shi. Daga 2003 zuwa yanzu, a ƙididdiga wadda hukumomi suke bayarwa, an kashe mutane fiye da 24,000. Mutum miliyan 13 ba sa gidajensu, suna sansanin 'yan gudun hijira. Kusan mutum 400,000 a Darfur ba su ma san ina za su yi ba. Yunwa da fatara. Sudan da zaka tashi ka ci abincin rana ka nama, abincin daren ka nama, yanzu yunwa ka tashi baka ma san ina zaka ci abinci ba. So haka lallai wannan darasin da ya kamata mu ɗauka a cikinsa shine lallai mu koyi zaman lafiya a wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Su da suke da zaman lafiya, su da suke da asibiti, su da suke da makarantu, su da suke da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, mu fa duka ba mu da waɗannan abubuwa. To yaya idan kuma muka tashi hankali yaƙi ya same mu, ya kuma za mu zama? Mu dama can ga yadda muke, ya lafiyar kura kuma bare ta yi hauka. Nan yaƙin ma zai tashi, misali, Allah ya kiyaye, ba fata muke ba, kuna sansanin gudun hijira, a kawo gudunmawa ta abincin da za ku ci, wani ya sace. Yes, Najeriya ce. A kawo magani paracetamol ɗin da za a baka, wani ya kwashe. So da haka dole ne mu ɗauki darasi, mu koyi zaman lafiya. Shugabanninmu dole ne su koyi darasi, su koyi wato su koyi rashin kwaɗayi ga mulki. Yanzu Dr. Abdulkadir yake gaya min ya ga hira ta wani Dr. Mustapha Ismail, tsohon minista ne. Har nake cewa da shi, to ai ya ma bani ta'aliƙin da zan yi. Yake cewa kafin Albashir ya tafi ya gaya masa cewa ya bayar da mulkin nan, saboda idan bai bayar ba, wannan gwamnatin ta Inqaz za ta faɗi. Idan wannan gwamnati ta Inqaz ta faɗi, shikenan kuma ruɗani zai zo ya mamaye Sudan, komai ya lalace. Kuma gashi abin da ya faru kenan. Da Albashir ya saki wannan mulkin a wannan lokacin, wataƙila da ba zo wannan gaba ba. So haka dole ne shugabanninmu su koyi wato ɗana'a akan mulki, su daina cewa sai sun yi mulki ko a mutu ko a rai. A nan kansila kawai za ka nema ko ɗan majalisa, sai a tashin hankali, a kashe wancan, a jiwa wancan ciwo, kawai saboda ɗan abin da bai kai ya kawo ba. Kuma yanzu ga Najeriya, kusan abin da yake nema ya faru kenan, kwaɗayin mulki. Yanzu ku duba abin da yake faruwa a Senate, ku duba abin da yake faruwa a majalisunmu. Babu lokaci balle mu faɗaɗa. Amma idan ba mu daina kwaɗayin mulki ba, to wannan zai iya jefa mu a cikin irin matsalar da Sudan ta shiga. Sannan darasi na biyu da ya kamata mu ɗauka shine ya kamata mu daina raina ƙananun matsaloli, domin wannan matsalolin fa na Sudan sun fara ne daga ƙananun matsaloli suka girma. To mu ma a Najeriya ya kamata mu daina raina ƙananun matsaloli. An kashe mutanenmu a Ido, ya kamata gwamnati ta daina raina irin wannan abin. Yanzu ga abin da yake faruwa a Filato, gwamnati ya kamata ta daina raina irin waɗannan abubuwa, domin irin waɗannan abubuwan su ne suke girma su zo su zama tashin hankali, su zama yaƙin basasa a ƙasa. Domin ba wani mutum da zai tsaya ana kashe shi haka kawai ya zuba ido ana kashe shi kenan Yau an kashe shi, gobe an kashe matarsa, jibi an kashe ƙaninsa, gata an kashe ɗansa, gobe ne zai yi? Sai ya fito ko ya kashe ko a kashe shi ma kawai. Saka gwamnatocinmu ya kamata su daina raina irin waɗannan al'amura. Sannan gwamnatocinmu ya kamata su kula da irin jami'an tsaron da ake kafawa a ƙasar nan, domin wannan Addamu Sare wanda suke yaƙin nan, asalin tafa gwamnati ce ta kafa ta. Shi shugaba Albashir asali shi ne ya kafa su. Saboda me? Saboda su ba wa gwamnatinsa kariya. Ƙarshe su ne suka zo suka zame wa Sudan wannan masifar. To kun ga shugabanninmu sai sun daina fito da jami'an tsaro barkate saboda kawai wata manufarsu, saboda su kare masu manufarsu. Wannan jami'an tsaron wani lokaci za su iya juyawa su zama wani al'amari daban. Abu na gaba, wanda kuma watakila shine zai zama na ƙarshe, wannan labarurruka da dakta ya bayar na sauƙin kan 'yan Sudan, shi ma lallai akwai darasi da ya kamata mu koya. Idan ka zo ka yi sallah ga ka ga shugaban ƙasa, wani darasi ya kamata wannan ya baka? Ka gane cewa mulkin nan fa ba wata tsiya ba ne. Duk idan ka gama ɓuya, wata rana dai cikin mutanen za ka dawo, domin za a cire ka ko ka sauka, wata rana cikinsu za ka dawo. Darasi na biyu da za mu koya a nan shine, me yasa shugabannin Sudan ba sa ɓuya, suke bayyana a kowane lokaci? Na farko, suna da gaskiya. Na biyu, idan sun bayyana, ba wanda zai zo ya ce matata ta haihu, ba wanda zai zo ya ce kuɗin makaranta, ba wanda zai zo ya ce kuɗin kaza, ba wanda zai ɗaura masa nauyi. Saboda mai? Kamar yadda dakta ya faɗa, suna da izzatun nafs, kowa yana jin cewa ya isa, ba zai zo ya miƙa hannunsa ba. Alyadu sufla, alyadul ulya khairun min al, to shi bai yarda hannunsa ta zama alyadu sufla ba. Shi sa shugabannin suke yawo a inda suka ga dama. Akwai wani abu wanda shi bai sani ba, bari na ƙara masa. Wataƙila ya ji labari, amma dai baya nan abin da ya faru. Ban sani ba ko da Dr. Abdul aka yi, ban san, na manta. Wata rana lokacin da mataimakin shugaban ƙasa ya rasu, a Zubair ko, sai ƙungiyar mu ta ɗaliban Sudan suka ce ya kamata a je a yi wa shugaban ƙasa ta'aziyya. Ku ji fa rigima fa. Yanzu a Najeriya kawai kana ƙungiyar ɗalibai za ka ce bari ka je kai wa shugaban ƙasa ta'aziyya? Shikenan, muka ce makaranta ta bamu mota, makaranta ta bamu mota. Ba mu fa rubuta takarda ba, ba mu waya ba, ba abin da muka yi. Kawai direba ya ɗauke mu sai fada shugaban ƙasa. Muka je muka samu wata ƙofa a rufe, kwan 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 kwan, wani soja ya buɗe ta wata 'yar taga. Su waye? Ɗaliban Najeriya ne, mun zo gaisuwa. Sai ce wallahi baya nan ko yanzu ya fita. Kamar fa ka je gidan mai unguwa ku fa. Yanzu ya fita. Ina ya tafi? Ya tafi gidan da aka yi rasuwar, gidan mataimakinsa. Sai direban mu ya kaɗa mota ya tafi can gidan. Da muka je sai muka samu baya nan, amma ga rumfa an kafa wadda a nan zai zauna. Su waye? Ɗaliban Sudan ne, mun zo mai shugaban ƙasa gaisuwa. Oh, aiko yanzu zai zo. Rumfar da zai zauna nan aka ba mu wuri muka zauna. Wallahi shugaban ƙasa kuma muna zaune muka ji jiniyarsa ya zo, aka gabatar da mu kafin ya zauna, duk sai da ya bi mu ya miƙa mana hannu. A nan gwamna ma za ka yi masa haka? Za ka yi masa haka ba. Za ka yi masa haka. To dole ne irin waɗannan, idan Allah ya baka mulki, ka zama mai sauƙin kai. Idan Allah ya baka mulki, ka buɗe ƙofar ka ga mutane, ka buɗe ƙofar ka ga waɗanda kake mulka. Dan ni yanzu aka ce na je na ga gwamna ma, ban san ta hanyar da zan ba, ban ma taɓa tunanin na je na gan shi ba. So haka waɗannan darussa yana da kyau mu koyo su daga rayuwar mutanen Sudan. Sannan kuma mu koyi darasi na zaman lafiya, lalle mu zauna lafiya. Abu na gaba da nake so na tattauna, malam ayi haƙuri, watakila zan yi wa Dr. Abdulkallo ta'aliki kafin ya gabatar da tasa maƙalar. Abin da yake faruwa shine, kwanaki nake jin cewa manomanmu sun fara tafiya kudu domin su yi noma. To gaskiya ban yadda ba. Me yasa ban yadda ba? So da an ce ƙasar kudu ba ta noma. To amma Allah da ikonsa, jiya ina kallon Radio France International a waya, sai na ga sun saka bidiyo na wani ɗan arewa, wani ko Alhaji Bello wane ne, ya je jihar Ogun ya sami hekta 10,000 yana noman shinkafa. Hekta 10,000 yadda ya faɗa kenan. Ya je zai suka ce ai ƙasar mu bata, ya ce muku ƙyale mu gwada. Aka gwada har sai da gwamna ya je lokacin da za a girbe wannan shinkafar. To me wannan yake nunawa? Yanzu Me arewa take takama da shi? Noma. To yanzu sai ɗan arewa ya ɗauki wannan satar amsa, sai ya tafi da ita kudu ya nuna musu. Ranar da suka karɓi ƙasarsu ta karɓi wannan noman, suka iya noman, me zai faru? Me ya faru da kiwon kaji? Yanzu sun karɓe shi. Yanzu yawancin ƙwan da kake ci fa daga kudu ake kawo shi. To wallahi idan gwamnatocinmu ba su a hankali ba, ba su tari wannan al'amarin ba, nan gaba dawar da zaka ci sai an kawo maka ita daga Ogun, daga Edo, kuma sai ka siye ta da tsada, sai ka yi kuka da idanka. Domin nan gaba abin da zai faru shine idan suka iya noman, to fa za su koro mutanenmu ne gida, su za su karɓi aikin. Domin yanzu mutanenmu da aka kashe a Edo, maimakon shugabanninmu su tashi tsaye kan sai an bi musu haƙƙinsu. Jiya sai na ji ɗan majalisar Rano da Bunkure wai yana cewa 'yan mafarautanmu su daina zuwa kudu farauta. Kudu ba Najeriya ba ce? Ba an ce ɗan Najeriya yana da 'yanci ya zagaya duk inda yake so ba? To idan dan ana kashe su su daina zuwa kudu, to mu ma kenan 'yan kudu su daina zuwa arewa mana. Iya abin da zai iya yi kenan. Maimakon ya yi duk abin da zai yaga cewa an sama wa mutanenmu kwanciyar hankali da nutsuwa a kudu, a cewa yake su daina zuwa. To nan gaba ma abin da zai faru shine idan aka kawo fara kashe manoma, sai a ce manoma 'yan arewa su daina zuwa kudu. Shikenan sai su karɓe noma, mu sun bar mu babu man fetur, babu noma, babu riɗi, babu shinkafa, babu alkama, babu auduga, sai a bar mu da maula. Saboda haka wannan yana da kyau duk wanda ya san yana da wani manomi, duk wanda ya san yana da wani jami'a a gwamnati, a ja hankalinsa akan wannan al'amari. Zan takaita a nan. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Sudan, Allah ya kawo mata zaman lafiya, Allah ya daidaita tsakaninsu, mu kuma Allah ya tsare mu daga faruwar irin wannan al'amari. Wanda suka shirya wannan al'amari, Allah ya saka musu da alkhairi. Mahalarta, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Gaskiyar zancen shine na san matsalata, ka san matsalarka, mu san yaya za mu gyara. Allah ta'ala ya nufi mu da gyarawa ga baki ɗaya. Kamar yadda za mu ga cewa akwai manya-manyan baƙi da suka halarci wannan guri, zan faɗi sunansu a gurguje. Daga dama ga majalisi ɗin akwai Malam Suleiman Suleiman Tsakuwa, wanda limamin masallacin Tsakuwa ne. Sai kuma mai biye masa Malam Abubakar Usman Ma'aji, a na'ibin limamin waje na Tambarawa. Sai kuma Malam Junaidu, wanda na'ibi ne ga wannan masallaci da muke ciki a yanzu. Sai kuma shi Dakta Umar da ya gabatar mana da maƙalar farko. Sai kuma nan idan mun tafi ga Malam Kabiru Mahmud kusa da ni, sai kuma Dr. Abdulmuttalib mai gayya mai aiki, sai kuma shi malam da ya mana ta'aliki yanzu, Dr. Umar Datti, sai kuma Malam Hassan Musa Tambarawa a can. To a yanzu za mu tafi a gurguje matashiya ta biyu. A matashiyar ita ce kamar yadda muka faɗa cewa to za mu ji kuma tun da mai rabɗin alaƙanta wancan yadda aka yi mana bayanin Sudan a jiya da kuma Sudan a yau, da kuma me ya haifar da da can ta koma jiyan aka samu bambanci ko kuma aka sami canjin yanayi. To yanzu za mu tafi kuma ga ƙasarmu ta Najeriya, wadda take da alaƙa da Sudan ɗin. Kamar yadda muka ji mai magana ta farko ya faɗa, akwai alaƙa tsakaninsu a zamantakewa, akwai alaƙa a wayewa, akwai alaƙa a addini, akwai alaƙa a siyasa. To yanzu za mu ji Najeriya a jiya da yau daga bakin Dr. Abdulmuttalib Ahmad Gidado, wanda zai gabatar mana a cikin minti da bai wuce shi ma 30. Za mu ɗan rage masa saboda ba zai kai wancan ba, duba da yanayin lokaci ya tsala. Sai kuma waɗanda za su biyo baya su yi masa ta'aliki, akwai a Sheikh Junaidu da kuma Sheikh Suleiman Suleiman Tsakuwa, za su yi masa ta'aliki insha Allah ta'ala. Zan danka ku zuwa ga Dakta. Tafaddal mashkur.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabinmu, manzanmu, jagoranmu, mai mana tarbiyya, Allah ka raya mu akan sunnarsa, ka ɗauki rayuwarmu muna bin tafarkinsa, ka tashe mu a cikin mabiyansa, ka shayar da mu alkausararsa da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bisa bisa kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. ‘Yan uwana masu albarka, a yau Juma'a wanda 18 ko ga watan 4, hijira 18 ga watan 4 dubu ashirin,
20 ga watan Shawwal.
18 ga watan 4 2025, wanda ya daidai wanda yau shine Juma'a 20 ga watan Shawwal, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam tana 1446. Allah ya haɗa mu a wannan katafaren masallaci namu na Markaz Ikra wanda yake a nan Tamburawa ko kuma Kwanar Dawaki ko Gadar Tamburawa a nan Zaria Road, a wannan makaranta tamu ta Ikra International University, wanda insha Allahu muna fata nan ba da daɗewa ba za a fara karatu a wannan makaranta. Allah ya ida nufinmu. Ina godiya ga malamai da suka yi jawabai da waɗanda ma suke zaune da mabiya da dukkan masu sauraro. Dr. Umar Hamza da Dr. Umar Datti ‘yan uwa ne wanda muka yi karatu da su a Sudan. Kuma babban dalilin da muka sa a ci gaba a yi wannan laccar saboda mun fara bayani akan Sudan a masallacin babban malamin mu Sheikh Abdul Wahab Abdallah Al-Khulafa'ur Rashidun a Sharaɗa sati da ya wuce. Dr. Umar ya yi bayani amma bai samu lokaci ba, minti 20 shine muka bashi, muka ce to mu zo mu ƙarasa abubuwa. Ya zo ya yi bayanai wanda ya yi bayanai mai yawa wanda mutane za su fito da shi. Ko shakka babu zan ɗan minti 5, 6 akan Sudan ɗin, akan wani ɗan ƙari da zan yi. Kamar yadda na faɗa, ba wanda ya yi asarar lalacewar Sudan irin Najeriya. Mun yi asara ƙwarai da gaske domin ɗimbin ɗaliban da suke fitowa daga Najeriya. Duk shekara aƙalla a samu mutum 200 a ɓangaren likitanci, qualified doctors, pharmacists, nurses da midwifery. A wannan ɓangarorin aƙalla duk shekara makarantun Sudan suna fitar mana da ɗalibai kusan mutum 200. Kuma waɗannan ɗaliban da ake fitarwa a 200, kashi 99 cikin 100 'yan arewa ne. Wanda wannan fitowar da aka fara yi har mun fara kankan da 'yan kudu a ɓangaren lafiya yadda ɗalibanmu suke fitowa daga Sudan. To in ka zo kuma sauran ilimin muka, kowane iri ne, duk fannonin boko kowane iri ne, ma economics ne ko architect ne ko kuma engineering ko dukkan wani administration, su ma muna fitar da dandazon ɗalibai. Gabaki ɗaya jihohin arewanmu, musamman arewa maso kudu, arewa kai maso yamma da arewa maso gabas, duk suna ɗaukar ɗalibai. A jihohinmu aƙalla duk shekara su kai mutum 100, 150 wanda suke fitowa daga Sudan. To yanzu aka yanke mana wannan. Kun ji dai kowa ya sani dandazon ɗaliban da aka rinka jirage nawa suka kwaso su, da wanda har yanzu suna can, da wanda suka taho a ƙasa, wanda aka zo har yanzu ana raba su ƙasa-ƙasa masu ƙaramin ƙarfi, duk BUK da jami'o'inmu an kakkai wasu, wanda inda a Sudan ne kusan sama da 1000 na ɗaliban nan da yanzu sun gama sun dawo, amma har yanzu suna cikin karatu. Wannan ba ƙaramin asara aka yi mana ba, musamman mu arewacin Najeriya. Kasuwanci, motocin da suke tafiya, tirela-tirela da take tashi daga Kano zuwa Sudan, baka san adadinta ba. Akwai kasuwanni, tunda na yi kasuwanci a Sudan, suƙu Libya da suƙu Sha'abi da suƙul Arabi da Bahari da yawa. In ka je za ka ga, in ka je suƙu Libya ma kai ka ce a Kano kake, ga baki ɗaya kayan da ake sayarwa na Kano ne. Mutum ɗaya sai ka ga ya taho da tirela biyar, tirela nawa an taho da ita daga Kano. Mu kanmu sadda na jera lokacin ina karatu a Sudan, a duk satin duniya za a iya kawo min Ghana must go guda 20, guda 10, guda 15, cike da shaddoji da atamfofi in sayar, ni da nake hayowa ta jirgi ma nake tahowa da shi daga Najeriya. Wato rusa kasuwancin arewa da aka yi da rusa Sudan. To in ka koma, kun ji da yadda Dr. Umar ya faɗa tun fil azal, lokacin su Abubakar Gumi da manya-manyan malamanmu na Ibi Suleiman Wali da sauransu, yadda suka yi karatu a Sudan. Domin tun a lokacin Sardauna ya ce a rinka ɗaukar ɗalibai suna zuwa Sudan suna yi karatu suna dawowa. To kaga wannan ba karaman asara ba ce ba da muka yi, shi yasa muke ta yin addu'a, muke ganin kamar an taɓa wani tsoka daga jikinmu, an cutar da mu, mu a matsayinmu na musulman arewa wajen lalata Sudan. Sannan a taƙaice abin da za mu iya gani bayan wannan, me ya kawo wannan rigingimin Sudan? Lokacin da aka yi zanga-zanga, zanga-zangan nan ya jawo Da'amus Sare, wanda ake kiransu Da'amus Sare, wanda paramilitary ne, shubuhu askariya ake cewa da Larabci, da Turanci kuma paramilitary, waɗanda sojoji ne amma ba officially ba, muna tsararru wanda suke kamar sojojin gwamnati. Kuma kun san cewa yadda aka haɗa su, na farko kun san yaƙin Darfur yadda ya tsanani, su kuma wannan Larabawan a nan suke tsakanin Sudan, Chadi, Libya. Ƙabilu ne iri ɗaya, shi sa da yawa daga cikinsu a nan mu Najeriya muke ce musu Shuwa Arab. To su ne duk suka haɗu, suna da irinsu a Nijar, suna da ƙabilarsu a Libya, suna da ƙabilarsu a Chadi, suna da su a Sudan. To waɗannan asalin abin da suke tujarul ibil ne, raƙuma suke kasuwanci. To yaƙin Darfur da 'yan tawayen Darfur suka zamanto suna ta sata musu raƙuma, suna kashe mutane, suna turjar ne na kuma da akmisha kayayyaki da suke tahowa tsakanin waɗannan Nijar, Libya, Sudan, Chadi, haka suke abubuwa. To sai suka nazzama kansu, suka tsara kansu a matsayin ya kamata su kare kansu daga sata da ake musu na 'yan tawayen nan. To sai suka ga irin yadda suka yaƙi 'yan tawayen da yadda suka hana 'yan tawayen shiga yankinsu, wannan ya bayu gwamnati take gani to za ta yi amfani da waɗannan Larabawan ta dakushe tawayensu Darfur. To wannan shine sai aka kirawo shi lokacin Hamitti yana shugabanci, aka tsara su, gwamnati ba su makamai, ta ba su abubuwa a matsayin Janjawid, suka shiga suka fatattaki 'yan tawaye Darfur, aka yi targima. Kowa ya sani lokacin Ali Usman Ɗaha yana na'ibul awwal, yana mataimakin shugaban ƙasa, da rigingimin da yadda majalisa ta kai tana neman shi, kotun duniya ta kai tana neman shi, har aka zo ana neman Umar Bashir akan Janjawid. To bayan waɗannan, su waɗannan sun yi amfani sun gama da tawayen Kurdufan da tawayen Darfur gabaki ɗaya. To kuma sai gwamnati ta zo ta tsara su, sai ta maida su wannan paramilitary ɗin da ake faɗa shigowa askariya, ta ba su makamai, ta sa shi Hamitti ɗin shugaba, mataimakin shi Abdulrahman Dagalo, shi Hamdan Dagalo, suka zama su ne shugabanni, suka tsara su, suka samu makamai. To wajen ga kasuwanci ga kuma zinariya, su suke biya kansu albashi, su suke yin komai da komai, saboda suna da ƙarfin albashi, suna da ƙarfin al'amura. To wannan ya jawo sai suka zo suke duk abubuwan da suke yi. Wannan paramilitary ɗin da suka je shine aka zo lokacin zanga-zanga, Umar Bashir yake ganin cewa suwa za su kare shi daga mutanen zanga-zanga, saboda ya fara rasa fiƙa aminci da sojoji. Rashin amincin da ya fara rashin samu da sojoji, sai kira waɗannan paramilitary wanda ake kiransu yadda amusare ɗin, sai shigo da su Khartoum da makamansu da komai. Hamitti, abinda Bashir ma yake ce musu wani lokaci, abinda yake kiransa himayati, yake cewa Hamitti himayati, wanda zai kare ni. To zanga-zanga ta zo, zanga-zanga da ta zo, ga Damus Sare a cikin Khartoum da makamansu suna yawo ko ina, ga sojoji da makamansu suna yawo ko ina, ga manya-manyan shugaban shi Security intelligence na Sudan, wani wanda ake kiransa Gosh, shi ma yana da security a hannu. Duk waɗannan yaran Bashir ne. Shugaban sojoji a ƙarƙashin Bashir yake, yaransa ne. Damu Sari Hamitti yaran shi ne. Ga intelligence ɗinsa Gosh, wanda ya mai da ƙasar ta zama kamar wata ƙasa ta folisiya, wata ƙasa wadda ba wanda suke jin daɗi suke komai irin DSS, kamar mu ce DSN, intelligence da security, da kuma manya-manyan ra'as maliya waɗanda suke da ƙarfi, wanda tun gwamnatin baya su Ali Karti da sauransu suna ciki. To wannan suka dabbara, kuma su suka ƙi korai 'yan zanga-zangar, saboda su ma akwai wani tsama, akwai wani soyayya, akwai wani abubuwa na yaƙi na son mulki, wanda daga ƙarshe Bashir ya kira su cewa to ya za a tayar da 'yan zanga-zanga ɗin nan. Hamitti wanda yake ganin shi zai kare shi, shine wanda ya fara cewa Bashir, Bashir, kana so mu yi baharin dam, kogin jini kake so mu yi a nan gun? Shi ma Burhan ya ce, Gosh ya ce, to Damus Sari sun ce ba za su wargaza su ba, wanda yake takama da shi. Sojoji sun ce ba za su tasha ba. Shugaban intelligence ɗinka ya ce ba zai tashi ba. An ce ma sa sorry, you must go, kawai kalli sulɓa, ka bar shugabanci, ka yi ritaya. Kuma Bashir ya tashi jikinsa a sanyaye ya yi magana, in wannan da yake takama da su sun haɗa kai, yanzu sun ce ka tafi. To shikenan da ya tafi. To daman su da zai tafi sai suka kirawo shugabannin zanga-zanga, waɗannan 'yan iskan tantagaryen 'yan iskan da aka tsaro su daga Turai, su Hamdok da sauransu, dukkansu da aka turo su suka zo, sai suka ce to yanzu mu haɗa gwamnati ta riƙon ƙwarya, shi shugaban sojoji ya zama shugaba, shi Hamitti shugaban da Sari ya zama mataimaki, wizara tun daga prime minister zuwa ministry ministry su zamanto ku waɗannan da aka ɗauko da ƙungiyoyinku ku kawo mutane a sanya ku. Wannan aka kafa wannan gwamnatin da niyyar wata 6 za a yi a koma gwamnatin siyasa. Tafiya ta tafiya, sojoji suka ƙi yarda, aka yi shekara ɗaya, aka tafi shekara ta biyu, abu ya gagara. To wannan abin da ya gagara shine fa ya bayu da cewa su Hamdok suna gani har yanzu sojoji ya kamata su koma bariki, su ba su yi mulkin siyasa 100%, ya zamanto a cikinsa an zaɓi shugaban ƙasa, an zaɓi komai, sojoji su koma bariki. Shi kuma Burhan yana cewa sojoji ba za su koma bariki ba, su bar musu mulki, sai har da Amusare ɗin nan mataimakinsa da makamansa sun zo sun narke a cikin sojoji. Su kuma su da Amusare suka ce a'a, ba za su yarda su narke a cikin sojoji ba, sai an ba da mulki, sai a zo a gafarar hula, su su tafi yankin su, sojoji su ci gaba da zama su yankin su. Haka aka yi ta turka-turka akan wannan. Shi dalilin sojoji suna ganin cewa in muka mai da hannun siyasa, wa'annan da makamansu paramilitary suna da ƙarfinsu, anytime za su iya juyin mulki in muka koma. Su kuma 'yan damusari suna ganin cewa in muka ta yaya ma da za mu shigo cikin sojoji? Babban matsalar shine general a cikinsu ko certificate na ibtida'iya bai da firamare, takardar firamare, amma ya zama general. Kamar nan ne ka haɗa 'yan ƙato da gora, ka ɗauko su daga nan daga nan, ka haɗa su, ka ba su uniform, ka ba su makamai, kamar yadda ake kana buƙatar cewa sai an wata criteria ta cewa wannan ya zama captain, wannan ya zama major, wannan ya zama kaza, yabi yabu ba su da shi. Asali a meeting ma shi kansa shugaban nasu gabaki ɗaya, zaka ga da yawa in ana meeting aka kawo mishi takardu, in yayi haka ya duba ya rasa me za a kawai sai ya haka, sai sha kuninsa a taro. Shi wannan ba shi ne a gabansa, kawai bindikiya ya sani, bindiga kawai ya sani, ba wani kalam katir ba. To su suke gani idan aka kawo su cikin sojoji sun narke. To kwatsam ana cikin wannan, kawai sai su ana cikin wannan turka-turkar, Burhan yana gani ya zai da Da'amu Sari, Da'amu Sari suna ganin ba za su yi ba, 'yan siyasa kawai sai Da'amu Sari suka kai farmaki a Khartoum, suka fara mamaya. To shine aka fara wannan yaƙin. Kaga dai duk abin da kamar yadda Dr. Umar ya faɗa, duk fa abin nan ya faru, tsananin haɗama ta mulki dole sai an yi shi ya rusa su. Ya zaman toto tunda duniya guda biyu ce, dole a ɓangaren nan guda biyu ka nemi ɗaya daga ciki. Duniya a yanzu kala biyu ce: duniyar Turawan Yamma wanda Amerika take musu shugabanci.
Wanda su Saudiya, su Misira, su Imarat, su Qatar, su waye duk suke ƙarƙashin su da Tarayyar Turai. Kashi na biyu, mu'askar kam na biyu, su ne Turawan Gabas, wanda Rasha take ƙarƙashin su, wanda su Rasha, su Iran, su Sin, su Koriya Shimaliya, North Korea, su waye duk suke ƙarƙashin su. Wannan mu'askarai ne, wannan kam ɗin guda biyu dole in kana da a duniya sai ka nemi ɗaya ka fake da shi. To shi yasa sai aka raba su, sojoji sai suka fake da mu'askar wanda Iran da sauransu take ba su gudunmuwa, su kuma wannan suka fake da wancan abun nan. Sai zamanto waɗanda suke shi Abdul Fattah Al-Burhan wanda yake shugabancin sojoji da yaƙi, Iran suna taimaka musu da drone da missiles da sauran. Sai Misira wadda take da maslaha babba mai ƙarfi dangane da Sudan, dan Nil ta nan yake wucewa, ta zaɓi ta goyawa sojoji baya, sai ta kawo musu sojojin yaƙi, jiragen yaƙi. Wannan jiragen yaƙin su suka dammara Khartoum, duk wani iyakar su suka kai musu hari. Amma su 'yan Da'amu Sari shiga suka yi suka ƙwace da bindiƙiya da motoci, suka ƙwace iyakar Santarar Bank, shiga suka yi suka kwabe gidan gwamnati, shiga suka yi da sojoji. Su waye suka dammara da yawa daga cikin yankunan Sudan? Wannan tsayiranin Misiri ɗin nan, sojojin Air Force na Misira. Shi yasa ake jin tsoron yaƙi. Da zarar ƙasa ta fara yaƙi, akwai za ku rabu kaso biyu, kaso biyar su. To wannan me yasa na kawo wannan a gurguje? Saboda Najeriya mu yi izina. Bambancinmu na ƙabilanci, bambancinmu na siyasa, bambancinmu na addini, kar ya ja mana mu rushe ƙasa. Dole sai mun shiga very serious anan. Na farko, shugabanni, kwaɗayin mulki, dole sai na yi. Dama wannan ba al'ada ce ta musulmi ba. Mulki wahala ne, hidima ne, ba morewa ba ne, ba jin daɗi ba ne, ba fantamawa ba ne. Mulki ana yin sa ne don a samu aljanna, ba don a samu duniya ba. Tun daga kan Manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna a aikace, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Ali bin Abi Talib da sauran shugabannin musulunci sun nuna, su Umar Abdulaziz, da hadisai da zaka karanta. Mulki, duk wanda ya nufi mulki dan ya samu ya buɗa, ya fantama, ya yi kuɗi a majiniya, ya taka marasa ƙarfi, ya sheƙe, to wannan ya ɗebo wa kansa bala'i da masifa. Don mulki ba don haka ake samun sa ba. Ana neman mulki ne don ka hidimawa al'ummarka da addini domin ka samu lahira. To ya kamata shugabanninmu su san cewa ba wani die hard ko do or die a mulki. Na fito ina nema in faɗi manufofina, talakawa su duba wa ya cancanta su zaɓa, wanda aka sanar ya ci, alhamdulillah, ni da ban ci ba, Allah ya sauke min nauyi, ba ni za a tambaya ba. Babban abin da zai nuna ma mulki musiba ne, Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Sayyidina Umar fa, ka duba adalcin da yayi. Arne da yake nuna ya kawo mutum 100 da suka fi kowa amfanar duniya, suka fi kowa taimakon mutanensu. A cikin mutum 100 na farko ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba fa musulmi ba ne ba. Na 10 ya sa Sayyidina Umar. Amma Sayyidina Umar da zai zo zai mutu, kuka ya rinka yi. Aka ce, ma ya biki ka ya Umar, me yasa kake kuka ya Umar? Yace, walau asaratil baghla fi furati iraqin la sa'alani Allah lima lam tumahhad laha tariqa ya Umar. Yace abinda nake kuka, alfadari dan doki a Furat can ƙasan Iraki, in ya zo wucewa ƙaya ta soke shi, sai Allah ya tambaye ni a lahira, ya Umar, ya baka gyarawa dan doki hanya ba ya wuce har ƙaya ta soke shi? To wannan shi yake mun kuka, shi ke sa ni kuka. Yau masu mulki suna nan, dubu nawa mutane suka mutu kan ba su gyara hanya ba. Mu mutane ne suke mutuwa. Dubu nawa aka je aka ƙona ƙauyensu, aka ɗauke su. Duk wannan fa abin sai an tambayi gwamna, sai an tambayi shugaban ƙasa. In kana da hankali, dan me ma zaka kai kanka wannan bala'in? In dan duniya kake nema, me za ka yi? Musiba ce da bala'i, khizyun wa nadama. Wannan Umar lokacin da aka soke shi da wuƙa, yana kwance, in an sa man magani, ya sha magani, yana fitowa ta cikinsa, ya tabbatar in dai yana wannan ba zai tashi ba. Yana zaune, sai suke shawara Mutanen da suke jiyarsa sai suke cewa yanzu ga Sayyidina Umar zai dan farfado, zai koma, kamata ya a ce a samu ɗansa Abdullahi bin Umar a naɗa shugabanci. Haka fadawansa suka fara cewa a zaɓi Abdullahi ɗan Umar. Sayyidina Umar me yayi? Kama cikinsa ya yunƙuro, ya tashi, ya kalle su, ya ce wallahi ba ku nufi Allah da manzansa ba, wallahi ba na so a kawo ta gidana. In alkhairi ne, ya ce abin da Umar ya ɗauka ya ishe ni da alkhairi da iyalaina, in sharri na ebo a mulkin nan ya ishe ni da iyalaina, ku kai ta can, ba na so, ba wani ɗan gidana da zai yi mulki. Ba wai kana ihu sai ɗanka ya hau ba, sai ka kawo ɗanka ya zama gwamna, kana ihu sai ka kawo ɗanka ya zama sarki, kana ihu sai ka kawo ɗanka ya zama shugaban ƙasa ko ya zama ɗan majalisa. Su sai na Umar gudu suke saboda suna cewa kar ku sake ku sanya ‘ya'yana, saboda sun san musiba ce. Amma mu mun ɗauki mulki luxury, jin daɗi da buɗawa. Ashe ya kamata mu yi iya abin da muka yi mu rasa wani abu. Ya kamata mu shiga taitayin mu, shugabanni kenan. In muka zo ɓangaren talakawa, mu babban matsalar ƙasar nan fa talakawa ne. Kun ga mu ɗin nan, wala mu ne matsalar, ƙarya muke, ba wani gyara da muke so. Saboda kullum ina faɗa, babban chance da shugabannin Najeriya suka samu, babban abin da yake taimakon su, babban abin da aka musu tagomashin su ci karansu ba babbaka, saboda talakawan da yawa daga cikinsu tumakai ne, jahilai, ba su san me suke ba. Wannan shine babban chance da shugabanninmu suka samu. Wallahi in talakawan da suka san abin da suke ne, wallahi ba za a musu wannan abin da ake musu ba. Ko ba su kai zanga-zanga ba, ba su kai kone-kone ba, ba su kai komai ba. Ka tashi ka ce tsarin da ake ka juya shi, ba ma so, ga yanda muke so. Amma menene yanzu? Shi yasa a satin nan da ya wuce wasu manya suka zo suka same ni, ya za a kawo gyara a Najeriya, ya za a ya? Na ce wallahi sai kun sauka ƙasa. Grassroots ɗinmu su ne matsala. Yanzu nan zaɓen kafin zaɓen Tinubu, 2015 zuwa 2019 zuwa 2023, conference conference da na halarta ban san irinsa ba, seminar seminar, abubuwa mun rubuta, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Intellectually su rinka zuwa hotel a Abuja, a Kaduna, a Lagos, a yi ta meeting cikin dare, a yi ta tsare-tsare, ya za mu kawo ƙarshen zalunci, a su yi ta meeting ya junansu. Kuma duk wanda muke wannan tsare-tsare ɗin ba mu kai 2% fa na 'yan ƙasar, 98% suna can ba su san me ake ba. Ka gama tsarinka da bincikenka da yadda za a yi na shekara 4, ranar zaɓe awa 2 ko 3, mace da mace ta fito a bata 1,000 da taliya ta zaɓa, ta gama da kai, ta dangwala wanda baka so kawai ta tafiyar ta a ce shi ya ci. Duk sun gama da tsarin ku. To waɗannan 'yan dangwala ɗin ya za mu nemo su? Grassroot ɗin har yanzu malaman addini ba ku kai lokacin da za ku fahimtar da al'umma mahimmancin siyasa da mahimmancin zaɓen mutanen kirki. Don me talakawanmu ba za su waye ba? Wannan shi ne babban matsalar mu talakawa masu zaɓe. Don haka wata hanya za mu bi mu wayar da kansu su san cewa za su yi abin da ya dace ranar Asabar ɗin nan da za a yi zaɓen shugaban ƙasa da sanatoci da 'yan majalisar tarayya? Ya za su san me ya kamata kowanne 'yan Dawakin Kudu, 'yan Dawakin Tofa, 'yan Fage, 'yan municipal, 'yan Katsina, 'yan Sokoto, 'yan garuruka, 'yan Goronyo, 'yan Mani, 'yan ko'ina da kowane ward su san me ya dace su yi ranar wannan Asabar, ita ce ranar rayuwarsu. In ba mu san wannan ba, to za mu sai ba mu ga komai ba, sai mu shirya shan wahala a yi ta yi. Wa yake kana jin in aka ranar Asabar ɗin nan, wa yake zuwa Dawakin Kudu ya juya zaɓe? Gwamna ne yake zuwa? Ɗan majalisar tarayya kuna ganin shi? Sanata kuna ganin shi? Shugaban ƙasa kuna ganin shi? Su waye dai? Yan waɗin kuɗin nan su za a zo a saya da kuɗi a gindin akwati ku yi rigima da su, ba a ma komai ba, yana ne yana sai NNPP.
Ba a ma komai ba yana nan yana sai APC, ba a ma komai ba yana nan sai PDP. Yanzu da agent ɗin NNPP da ya kare zaɓe, da agent ɗin APC da ya kare zaɓe, da agent ɗin PDP, da 'yan akwati duk da muka yi gabaki ɗaya, duk yanzu wa zai iya kyautar buhun shinkafa? Duk suna nan talauci ya raga-raga da mu, kuma mu za a kirawo in zaɓe ya zo ko mu zo mu ƙara musu wannan aikin. Yanzu wani ba tumakai ba ne ba, dan Allah, akwai tinkiyar da tafi wannan? Dan Allah ka je ward ɗinka ka kirawo NNPP, ka kirawo NPDP, ka kirawo APC, ka kirawo NPRP, ka ce wai me aka mana tunda aka fara siyasar nan? Akwai wanda ya fi ƙarfin abin da zai ci a cikin mu? To don me muke yaƙi da junanmu, mu yi wa wasu aiki su ɗare mun daina ganin su, sai zaɓe ya zo in zo ina faɗa da maƙocina, ina ƙin magana da wanda a yau in na mutu wancan wanda nake yi dan shi wallahi bai zuwa kan gawana, wannan ƴan unguwan naku su za su zo kan gawarka. Ba za mu waye ba. Kuma matuƙar wannan grassroots ɗin ba su waye ba, to mun shiga uku. Kuma su waye ya kamata su wayar da shi? Ƙungiyoyin samari, malamai, malaman addini. Wallahi abubuwan da ake kacaniyar Najeriya nan, babban waɗanda bayan shugabanni da talakawa masu laifi na gaba malaman addini. Domin malaman addini wasu sun janye hannunsu, ba ruwansu da siyasa, ba sa a karatunsa da tafsirinsa da karantar littattafansa ya ce ba ruwansa, sai dai je ta koya mutane haila da nifasi da rabon gado, shikenan ya ƙyale mu cikin masifa da bala'i. Wasu sun shiga siyasa kuma daga cikin malamai kuma sun zama 'yan abu yarima a sha kiɗa, sun zama yaran 'yan siyasa, sai abin da 'yan siyasa suka ce musu. To yanzu da waɗannan abubuwan guda biyu, ya za a yi al'umma mu fita daga cikin wannan? Ku tsaya in karanta muku wata magana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Muhammad al-Hassan al-Misri ya kawo ta a littafinsa da yawa Ibn Taymiyyah sharhi a siyasatu shar'iyya fi islahin ra'i war ra'iyya na Ibn Taymiyyah. Muhammad al-Hassan a muqaddima ya kawo wannan magana, yace ya qulu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa walamma ghalaba ala kathirin min wulati al-umuri, yayin da yawa daga cikin shugabanni ya rinjaya al'amarin iradatul mal, kawai abin da suke so da shugabancin kuɗi, wa shara da ɗaukaka. Ibn Taymiyyah a lokacin sai yake faɗa ma ina ma ya zo yanzu. Yace yayin da yawa da shugabannin al'umma ya zamanto kawai abin da suke nema a mulki kuɗi da ɗaukaka, amma jiniya ka karya wanda ka ga dama. Yace wasaru bi ma'azanin an haƙiƙatil imani fi wilayatihim, sai suka kasance sun ƙaurace wa haƙiƙar imani a shugabancinsu, ba su ba Allah. Shugabanni, domin wanda yake shugabanci kuɗi kawai yake so, wanda yake shugabanci girma da ɗaukaka, a jiniya ya ƙwace filin wane, ya karya wane, ya taka wane, shine jin daɗinsa a shugabanci. To wannan ya bar haƙiƙar imani. To yayin da shugabanni suka bar wannan, sai ce ra'a kathirun minan nas, sai Ibn Taymiya ya ce da yawa daga mutane sai suka ga annal imarata tunafil iman wa kamaluddin, suka ga kai siyasa ma da shugabanci ya ci karo da addini, ya ci karo da imani. Sai suka koma kawai ba ruwansu da siyasa, ba ruwansu da harkar mulki. Yace summa minhum man ghalaba ad-din, a cikinsu kuma akwai wanda addini ya rinjaye shi, wa a'rada amma la yatimmu ad-din illa bihi min zalika, ya kauda kai akan abin da addini baya cika sai da shi na shugabanci, saboda shi musulmi ne, shi Ahlus sunna ne, shi mutum, shi sufi ne, shi mutumin kirki ne, dan haka ba ruwan shi da siyasa, ya koma gefe. Ibn Taymiya ya ce wasu kuma sai suka zamanto haka. Yace wa minhum man ra'a hajatahu ila zalika, wasu daga cikin su suka buƙatar su akan wannan, fa akhadahu mu'ridan an ad-dini li'tiqadihi annahu munafin lidhalik wa sara ad-dinu indahu fi mahallin rahmati wa dhil. Wasu kuma sai suka ce to shikenan, bar mu kauce ma duk wani abu na addini, saboda yana ganin cewa in ka domin shi addini da kake gani waje ne kawai na rahama, na ƙasƙanci, na jin daɗi.
Sai mai da addini la fi mahallil uluwi wal izzi, ba musulunci ba yake ganin waje musulunci wani abu ne na buwaya da ɗaukaka da shugabanci, sai ke ganin kawai mu je mu ƙare ba ruwanmu. Ya ce wa hatani sabilani alfasidatani, ya ce waɗannan hanyoyin guda biyu, Ibn Taymiyya ya ce duk ɓarna ne. Ya ce gabaki ɗaya sabilu man intasaba ila din, hanyar wanda ya jingina kansa da addini, walam yakmilhu, bai cika shi ba, bima yahtaju ilaihi, da abin da addinin yake buƙata, min as-sultani wal jihad wal mal, na shugabanci da jihadi da dukiya, ya kau da kai, ya ce ba addini ba ruwan shi da wannan, kawai ba ruwan shi da wani mulki, ba ruwan shi da magana akan siyasa, ba ruwan magana, yana tsoron ka a zage shi, naka ba ruwan shi, ya kaurace a siyasa. Wannan hanyar wasu kenan, suna ganin sai addini ne ya sanya shi, ni saboda addini na, saboda mutunci na, saboda ka in shiga a kaskantar da ni, ka a zage ni, bari in yi shiru, yan siyasa su yi ta abin da suka ga dama, ni dai in karanta in koma gida in yi kwanciya ta. Kuma waɗannan da suke wannan ba su, in fa yan siyasa suka kawo cikin kuɗi cikin dare ba karɓa suke, in suka kawo musu shinkafa fa karɓa suke, in suka kawo musu masara karɓa suke, cin su da shan su kusan 80% 'yan siyasan ne suke yi. Yace wa sabilu man aqbala ala sultan, da kuma hanyar wanda suka fuskanci mulki, wal mal da dukiya, wal harb da yaƙi, walam yaqsud bi zalika iqamati din, abin da suke na siyasa su da gwagwarmayar neman duniyar su da gwagwarmayar siyasa su da kaiwa kawon su ga baki ɗaya ba dan addini ba, dan jin daɗin su da buƙatar su. Huma sabilul maghdubi alaihim wadallina min al-yahudi wan nasara. Yace wannan ita ce hanyar wanda Allah ya fushi a kansu, batattu na Yahuda da Kiristoci. Wa innama siratal mustaqim, ya ce hanya madaidaiciya, siratal ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin, hanyar waɗanda Allah yawa ni'ima na annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai, hiya sabilu nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shine hanyar annabi mu manzo sallallahu alaihi wasallam, wa sabilu khulafaihi wa ashabihi wa man salaka sabilahum, wa hum alladhina qala Allahu fihim. Waɗannan hanyar khalifofi da sahabbai su ne wanda Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansari wallazina ittaba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an wa adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada zalika al-fawz al-azim. Wannan hanyar su shine waɗanda suka hada siyasa da addini, mulki da addini. Sun san addini baya tabbata sai da mulki, mulki baya tabbata sai da addini. Abubuwa ne guda biyu ba za ka taɓa raba su. Duk wanda ya ce fasuluddin anid daula, malamai su koma baya, ba ruwan addini da siyasa, to ya ɗau hanyar Kiristoci. Duk wanda ya ɗauki siyasa kawai a ci kuɗi, a samu mulki, a yi menene, to ya ɗau hanyar Yahudawa. Duk wanda ya ɗauki siyasa ta addini na, zan yi addini, zan yi bautar Allah, zan nemi a kawo shugabanci na gari, zan tsaya tsayin daka in tabbatarwa da al'umma mutanen da za su share musu hawaye, to wannan ya bi hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ai manzon Allah da sai kawai yake Madina dai ko yana Makka, sai ya tsaya kawai ta da'awarsa, amma sai da ya kafa daula ta musulunci. Saboda akwai abubuwan in ba a samu ma atmosphere, yanayi mai kyau ba, addini ma ba zai yiwu ba. Shi yasa da yawa shugabanni na duniya suke magana. Ka duba shugaban Turkiya na da, Erbakan, wanda aka ma juyin mulki, yana faɗan magana shahararriya. Aka zo aka ce kana sufi, mutumin Allah, kana da ɗalibai, kana karantar da allo, kana karantar da hadisai da Qur'ani da menene, to me yasa ka shigo cikin wannan ƙazamin aikinmu na siyasa? Wai ka zo ana kamfen da kai har kai takara, ka koma kawai masallaci kai ta bin Allah ka da addini, kai da ɗalibanka. Me ya ce musu? Yace ayyo, na gane abin da kuke nufi, so kuke in je in tattara abubuwa na a masallaci da ɗalibai na, maƙiya Allah su zo su zama shugabanni, su zo su rusa masallacin a kaina, su karya addinin a gama da mu. Ya ce a'a, za mu fita waje, yadda muke ganin addini a masallaci, to.
To haka muke so mu ganin shi a ofisoshi, haka muke so mu gan shi a kasuwanni, haka muke so mu gan shi a masana'antu, haka muke so mu gan shi a zamantakewa. Wannan shi ne cikakken addini, wanda addinin da Allah ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Da haka dole ne sai mutanen kirki kun shiga siyasa, dole ne sai malamai sun wayar da al'umma akan siyasa. Wannan abubuwan matsalolin da muke ciki a ƙasar nan, in ba mutanen kirki ba suka bar falukansu, suka yarda a zage su, suka yarda duk abin da za a musu a kashe su, duk abin da za a musu, sai sun jajirce sun samar wa da al'umma mafita a shugabanci. In ba mu yi haka ba, wallahi za su halaka, su halakar da mu. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ba mu kyakkyawan misali, ya ce idan mutanen kirki ba su fita ba suka hana maɓarnata ɓarna, sai ba da misali kamar jirgin ruwa ne da aka hau a kwale-kwale, wasu suka samu sama, wasu suka samu ƙasa. Sai na ƙasa suka ce kai na sama, kar ku dame mu, ku rinka saukowa na ƙasa, ba mun rinka hawa sama ba muna damun ku, sai mun zo saman jirgin sannan mu ɗauki ruwa mu yo ƙasa, yanzu ku ƙyale mu mu huda ƙasar, ruwa ya rinka bulbulowa sai mu ɗauka. Manzala ya ce in na saman ba su hana su ba, to za su halaka, su halakar da su. To shine suka ce in har ba a hana su ba, to za su halaka, su halakar da su. In mutanen kirki ba su tashi ba, ba su tsaya ba, ba su yi ƙoƙari suka shiga wannan lamarin ba, wallahi ƙasar nan tashi daga aiki za ta yi, mu shiga uku. Haka ba abu ne na farar da kifaya ba, kowa ya tashi, malamai masu karantarwa a masallatai da huɗubobi, wayar da kan al'umma. Kuna ganin abin da Dr. Umar ya faɗa na harkar noman nan, ni ma na gani, har na ga hekta da aka bashi a Ondo State ɗin. Ba ganin kashe-kashen da ake yi, muna ganin abubuwan da ake, amma shugabanninmu duk ba a wannan suke ba. Kowa kawai me zai samu mai mulki. In yau ana yin mulki da kai, shikenan mulkin abin da ake yi daidai ne. In yau ba a yi da kai, shikenan ba daidai ake ba. Sun rena ma mana hankali. Haka ya kamata, shi yasa daga ƙarshe nake kira, ba mafita a ƙasar nan sai malamai sun fitar mana da siyasar mu. Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ɓangaren Balalau da ɓangaren Sheikh Balalau da ɓangaren Sheikh Sani Jingir, Jama'atu Tajdidil Islami, Supreme Council na Shari'a su Nafi'u, su Dr. Bashir Aliyu, sauran ƙungiyoyin musulunci, wallahi in ba ku fitar da siyasar da masu addini za su tsaya su yi ta don bautar Allah, su zaɓi 'yan majalisa masu kishi, sanatoci masu kishi, in kuka biye amsar kuɗi da shiga cikin waɗannan 'yan siyasa suna sponsoring ɗinku, na rantse da Allah sai sun zubar da addinin, sun lalata al'ummarmu. Inda gaske kuke ku bi, in ko ba da gaske ne ba, mu je mu yi ta yi. Mu na ƙasa da ku, lokaci ya yi da za mu fito mu da siyasar mu. In ma za ku bi ku bi, in ba za ku bi ba, mu dai ba za mu ƙara bin wa'annan maɓarnatan ba. Ko ba ruwan mu wai mu ci ko kan mu ci, kai kake takamar ka ci. Mu abin da muke so mu saukar da ma'azratan ila rabbihim wala annahum yattaqun. In aka yi zaɓe a Najeriya gabaki ɗaya rep biyu muka samu, shikenan mun fara. Nan da shekara 50 mun san wataƙila ma iya samun gwamna, ko mu ko 'ya'yanmu ko jikokinmu. Amma wannan ɓarnan muna ganin jahannamiya, kawai mu rinka bin halakakku mu halaka da su. Ta yaya? Ta yaya? Wani ɗan siyasa zan bi? Wani jaki ne ba aure ba? Wani ɗan siyasa za ka bi? Sai dai ka ce dama dama. Da haka ina jawo lokaci yayi. Sudan ɗinan da muka faɗa, kun ji yadda Dr. Umar zai, ƙungiyoyin addinin su duk suna da siyasu. Hizbul Umma, kun ji yadda ya faɗa, na Mahadiya ne, Ansarul Mahadi addini ne. Khatimi Ittihadid Demokrati su margani na su Khatimiya ne da sauran ɗariƙoƙi. Shi yasa har ma Sudan ake cewa safuwa, zaɓaɓɓu intellectual na Sudan daga ɓangare biyu ne. In daga Hizbul Umma ka tumbatsa, kai karatu, ka gina kanka, sai ka koma harka islamiyya. In daga Ittihadin Dimokuraɗi kai tumbatsa, ka nuna, Ka koma ishtirakiya, communism. Shi yasa harka islamiyya da communism zaɓaɓɓun ƙungiyoyin Sudan ne. Wanda ya tumbatsa a can sai ya zama haka, wanda ya tumbatsa a nan sai ya zama haka. Safwa ne. Haka in ka koma Misira, Hizbun Nur na suwaye? Na Ansaru Sunna ne. Hizbun Tanmiya na suwaye? Na Ikhwan ne. Hizbul haka in ka koma Malaysia, PAS ta Dr. Mahathir ne. Haka in ka koma Turkiya, haka in ka koma nan Tunisia, su Gannushi. Duk inda ka je a duniya, manyan malamai, manyan shehinansu suna da Ahzab siyasiya. Don mu za mu zauna mu rinka bin mabarnata? Don mu za mu zauna mu rinka bin mabarnata? Dukkan su ɗin nan, dukkan wani babban ɗan siyasa ka ɗaga mun shi, kafin siyasar ta zo meye shi? Yanzu meye shi a arziki? Kuɗin waye? A gadon ƙauyen babansa ne ya bashi? Kowane ɗan siyasa ka ɗaga mun shi, nan da kafin 99 bai da ko sisi, amma yanzu multibillionaire ne. Babansa ne ya mutu ya bashi? Ya bashi kuɗin mu ne na al'umma. Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya taimake mu da taimakonsa, Allah ka gyara mana ƙasanmu. Waɗanda ya dace da abin da ya dace su yi, Allah ka ba su iko su yi abin da ya dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.